Mun gana da mutane a ɗaiɗaiku, mun gana da mutane a ƙungiyance, mun gana da mutane a kan duro, mun yi jawabai a gidan rediyo, mutane sun yi amfani da jawabanmu da jiyarmu suka zo suka ba mu goyon baya. Da haka ba mu da ta cewa sai mu ce mun gode. Kuma daga kan na farko wanda ya je jefa ƙuri'a a wannan ranar ya yi tafiyarsa har zuwa jagoran da ya ba da gudunmawa, misali ya samar da platform da tsari, shi a injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kenan, ya tafi ya bar mu, muka zauna muka ci gaba da ganawa da mutane. Babu abin da za mu ce wa dukkanin wannan daga kan na ƙasan har kansa, sai dai mu ce mun gode. Akwai ɗabi'a irin ta ɗan adam wanda Allah ya fassara shi. A shi ɗan adam yakan kasance wani iri. Sanda ake yaƙin neman zaɓe ko kuma sanda yake nema, ya san muhimmancinka, amma in ya samu baka da muhimmanci. Iza masahu khairun wa iza masahu sharrun, shi haka sharrin ɗan adam yake, ga yawan butulci. Kuma sautari ɗan adam idan ya ga ya samu sai ya yi abin da ƙaruna ya yi. Ƙaruna yana ganin ya kai ga matsaya, yanzu kai mulki ya samu da kuɗi da ƙarfin tsiya, sai ya manta duk yanda aka yi Annabi Musa ya yi mai addu'a da sauransu. Aka ce ƙaruna, wabtaki fi ma ataka Allahu darul akhirah, nemi da abin da Allah ya baka ranar lahira, ko wala tansa nasibuka, kada ka manta rabon da Allah ya yi maka na lahira, ka manta shi a duniya. Wa hasin kama hasanallahu alaika, kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabgil fasada fil ard, kada ka nemi barna a bayan ƙasa. Barnar a wannan lokaci ita ce irin barnar da Fir'auna yayi, ya raba al'umma gida biyu, ya raba al'umma gida biyu. To kar ka yi haka. Amma shi Karuna da ya tashi bawa Annabi Musa amsa, sai ya ce a'a, ai ni wannan dukiya da ka ganni ko wannan ƙarfi da ka ganni, damar da nake da ita ce ta hikima da dabara da kulle-kulle, kuma dama can ina da yanda zan iya yi, ko da kai ko ba kai zan kai. To daga lokacin da aka samu haka, rayuwa ta shiga matsala. To mu muna godiya da dukkanin wanda suka ba mu gudunmuwa, kuma mun sani mun taho da gudunmuwa da rundunarmu ta mutane, mun tsaya, kowa ya san za mu iya tsayawa zaɓe, amma muna da wani abu wanda muke nema a wajen wani. Ba mu samu wannan abun ba sai da muka haɗu da NNPP Kwankwasiya, muka zo aka haɗu ga baki ɗaya muka samu. Ina so na yi amfani da wannan damar na yi kira ga duk kowa da kowa wanda duk muke tare da shi, wanda duk ya ga ba mu ba da gudunmawa ba a wannan harkar da aka yi, babu faɗa babu hayaniya a tsakaninmu mu da shi, mu babu komai. Mu dai mun sani ba mu kai ba sai da muka haɗu, kuma Allah shi ne masani, kuma ya rubuta duk abin nan da ya faru a wa'annan lokutan, Allah ya rubuta. A ƙarshe duk maganar da kowa yake yi, zan yi wata magana guda ɗaya, kuma zan roƙi mutane musamman a Kano ta Kudu da jihar Kano gaba ɗaya. Wannan abin personally ina so su taya mu da addu'a a kansa, kuma ka yi tunanin kowanne irin aiki ka yi, ka yi mana addu'a a kan wannan abin da na ce. Daga ran da muka shiga muka haɗe da Kwankwasiya har aka yi yaƙin neman zaɓe, aka zo lokacin zaɓe na, aka zo zaɓen gwamna, har aka zo aka yi zaɓe, aka faɗi sakamako. Bayan an faɗi sakamako, aka zo aka tafi kotu ɗaya, biyu, uku, har kotu ta zo ta tabbatar mana, wanda wannan shine final abu. Ina roƙon dukkanin wanda yake jihar Kano da duk wanda nake tare da shi, idan dai na yi wani abu koyaya wanda zai cutar da wannan harkar a wannan lokacin, Ko kuma duk action ɗin da na yi ba don wannan harkar ta ci gaba ba ne. In kuma duk abin da na yi ina da sauran wani abu da ya rage zan iya amfani da shi a kan NNPP ta ci zaɓe, ban yi amfani da shi ba. Allah, kai ne mamallakin sama da ƙasa, kuma Allah kai za ka taso, Allah ka yi mun hukunci da dukkanin wanda yake faɗar wata magana. In dai da abin da zan iya yi wanda ban yi ba akan a ci zaɓe, duk abin da za mu yi mun yi. Don haka duk wanda ya je yake faɗar wata magana, a bashi da fitowar rana da faɗuwarta. Ba na neman wata magana a wajen kowa. Abin da yake wuyana shine ni ne na zauna da kaina, na ga na yi nazarin abubuwa kusan guda huɗu zuwa biyar tukuna na tsaya zaɓen. Ni ne na kalli dokokin Najeriya, na ga na kai na tsaya sanata a dokar ƙasar Najeriya ko ban kai ba. A saurara, na ga na kai. Na duba dokokin zaɓe, na kai na ni sanata, na ga na kai. Na duba abubuwa guda huɗu zuwa biyar wanda Allah ya gaya wa Annabi Isa, Annabi Musa ko wasu annabawa, wanda qualification ne na neman ai na shugabanci. Wani gurin ya ce ana neman hafizun alimun, ana neman kuma menene ƙawiyun azizun. Duk wannan siffofi na ga shin zan iya idan aka zaɓe ni a sanata ɗin nan? Na ga zan iya. To dukkaninsu na cancanta a ganina da ganin kundin tsarin mulkin ƙasa da dokoki. Shine zan iya tsayawa zaɓen? Na tsaya mutane za su iya yarda da ni? Nan ma na gamsu a cikin zuciyata cewa zan iya. Tukunna na yi. Bayan an ci zaɓen, na je na gabata a majalisa, na ɗau rantsuwa duk daga kan shugaban ƙasa zuwa kan kansila, kowa da irin rantsuwar da ya zai. Na gani zan iya tsarewa wannan rantsuwar tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu. Na san kaiwa da kawowa da nake yi akan kare wannan abubuwan, kuma in Allah ya so ya yarda zan yi iyaka iyawata ganin cewa na sauke wannan nauyin. Ina neman gudunmuwar duk wanda zai iya ba mu gudunmuwa a kowace irin gaɓoɓi ne, domin ganin a ƙarshe ko ba komai da ni da ku da na fito kuka taya ni. Annabi yana cewa ya dace shugaban da ya samu nawa'ib kyawawa, wanda in ya manta su tuna masa, in ya tuna su taimaka masa a yi aikin alkhairi. Ku da kuka zo kuka ɗora ni, in samu goyon bayan ku a ƙarshe in an gama. Yanzu mun yi kusan kwana a cikin kwanukanmu gaba ɗaya 1000 da wani abu, mun yi kwana 300 da kusan 100 da wani abu. A ƙarshe a lissafa a ga ribar da aka samu a shekara 4 na da faduwar da aka samu. To alhamdulillah, da haka ina roƙon duk wanda muke tafiya tare da shi, babu wani abu ko wani abu da muke hange. Abin da ke wajibi a kaina wanda na sani Allah shi zai tashe ni ya tambaye ni, shin da wani abu da zan iya yi a matsayin sanata wanda ban yi ba? In akwai na ƙi, to na san na takaita. In babu shi kenan daidai da rantsuwa ta. Da haka kowa ya kwantar da hankalinsa. Ni dai na sani cewa daga ran da aka fara har zuwa ran da muka samu kanmu, babu wani abu wanda na yi wanda zai cutar da wannan harkar tamu, wanda kuma ba taimakon wannan harkar tamu zai yi ba. Da haka maganganu da duk wanda zai je ya yi maganganunsa, da Allah a rabu da shi. Ni hankalina ya fi damuwa a kan nauye-nauye da ke wuyanmu, ya za a iya yi mu warware wannan nauyin da ke wuyana. Sauran duk me ya taso kowa ya ɗauki nauyi to dan kansa. Da Allah da annabi ba mu da lokaci, ni dai ba ni da lokaci na rigima da wani. Kwata-kwata ba ni da wannan lokacin, ba ni da shi. Abin da ke gabana kawai shine meye abin da zan iya yi Wanda aƙalla zan ga aƙalla an ɗan matsa daga inda na zo na samu wannan yanki namu.